Da ke damunka, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Kuma manzon Allah sai ya mana bincike da kansa, sai ya gwada mana wata itaciya, ya ce tana warkar da cuta, cuta biyu ba ta warkarwa sai mutuwa. Ya sake ciro mana wata itaciya, sunanta alhindi, da Larabci ana ce mata qussul hindi, ya ce ku riƙe ta a matsayin magani. Ya ciro mana hulba, matarsa kuma ta ce ta samu kiba wadda manzon Allah ya gwada yana so ta rage, ta je ta sha sanamake, sai Allah ya warkar da ita, ma'ana sai Allah ya rage mata. To waɗannan malamai da yawa suka ce in aka bi waɗannan hanyoyi za a samu waraka. To yaya za ka yi amfani, yaya za ki yi amfani da habbatu sauda domin cutar ciwon zuciya? Wannan shine asalin topic ɗinmu da muke so mu yi a kai. Kuma in za ku yi haƙuri ma, wannan takarda saboda ku na buga shi, kuma ina zuwa insha Allah ta'ala za a bar muku photocopy kawai za a yi. Sai dai doka na yana nan, duk mai mata ɗaya ba za a bashi ba har sai ya je ya yi rijista da ranar da za a sa aure na biyu. Allah ya sa mu dace. Idan mutum yana so ya amfani da magani na ci, idan mutum yana fama da ciwon zuciya, da ya samu ƙaramin cokali, afwan, game da masu faman ciwon zuciya, idan mutum yana fama da ciwon zuciya, zai samu asalin ƙaramin cokali na garin habbatu sauda, zai haɗa shi da zuma, ya zuba ruwan zafi ko a cikin shayi, amma shayin kar ya zama mai Lipton, shayin da aka tafasa shi da ganyen na'ana, ko shayin da aka tafasa shi da green tea. Shayin akbar shine da Larabci green tea. Akwai fa'idodin da duk ran da Allah ya sa muka sake samun lokaci za mu yi karatu a kansa kawai, fa'idar da yake da shi. Don hatta mai diabetes in ya ɗauki green tea yana amfani da shi, yana da tasiri. To idan mutum yana fama da ciwon zuciya, ana so ya samo garin habbatu sauda kamar cokali guda, ya zuba a cikin zuma, ya sa a cikin ruwan ɗumi wanda aka tafasa da na'ana, yana sha, tana magani da izinin Allah. Idan kuma mutum yana fama da kumburin hanta, abin da ake buƙata shine zai samu garin habbatu sauda cokali ɗaya, ya haɗa shi da garin kurna. Kun san kurna? An san kurna? To za ka samo kurna, ba magarya ba fa. Bishiya yake ko yau? To kurna babban. To ita kurna ake so a samu cokali ɗaya, a samu habba cokali ɗaya. Kuna ji na? Ana so a samu garin kurna da garin habba cokali cokali, a haɗa da zuma, a dinga tafasawa ana sha. Mutumin da ke da infection, ya je asibiti ana tunanin hattarsa ta fara kumburi, to in yana amfani da shi, da izinin Allah zai samu sauƙi. Mutumin da yake fama da hawan jini, idan mutum yana fama da hawan jini, ana so a haɗa man habbatu sauda kaman asalin kwalban kamfanin Hamani wancan da na faɗa, kaman 125 mil ɗin nan. Idan aka samo kaman wannan asalin kwalban Hamani, sai a samo kuma garin hulba kaman cokali 3, sai a samo kuma garin na'ana. In an samo garin na'ana ko, sai kuma a samo asalin 'yar Misira, asalin garin man na'ana ko 'yar Saudiya. Bayan nan kuma ana so a samo garin kusbara, za a haɗa shi da yansun, da a haɗa shi da asalin bakdunus, a haɗa waɗannan wuri guda ɗaya, ana ɗiban cokali cokali, ana tafasa shi, ana shansa kamar cikin kofi kofi. Da izinin Allah duk cutar da ke damun ɗan adam ta fuskan abin da ya shafi hawan jini, Allah maɗaukakin sarki zai warkar da shi. Idan kuma yana fama da ciwon hawan jini wanda ya kai ga cewa har ya sa shi ya yi paralyze, abin da ake buƙata da shi, ana so ya samo garin dabino. Wannan dabino da kuka sani shi ake so a nika. In aka nika dabino, bayan an busar da shi, an nika shi, sai dai ku gane ba kowane dabino ake nika shi ba. Akwai dabinon da shi yakan zo ma asalin a narkensa, akwai kuma ɗanye, akwai wanda kana tauna shi zaka ji ya fashe. To waɗannan shi dama already busasshe ne. Abin da ake buƙata, ko ka daka shi ko ka nika shi, sai ka samu kaman cokali, ka samu nonon raƙumi, sai a dinga tafasa shi. Shi amfanin wannan yana da tasiri sosai da sosai akan jinin da abin da ya causing ɗinsa. Sai kuma zait bakdunas. Zait bakdunas za a amfani da shi. In ba a samu ba, a samu garin, sai a haɗa shi da zaitun, a dinga shafawa. Bakdunus, ko da jijiya ce ta sage, ko da wani abu ne ya samu ƙashi, ko da mutum ne ya kare, in kuka haɗa kuna shafa masa, tana da tasiri da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Abu kusan na ƙarshe shine asalin mutumin da yake fama da asalin tsananin ciwo na diabetes. Idan mutum yana fama da diabetes, ana so ya haɗa waɗannan magunguna.
Haɗa waɗannan magunguna suna da amfani akan cutar diabetes, amma ba za ka haɗa maganin ba har sai ka je asibiti an tabbatar da cewa ga iya level na shuga naka. Domin in ka ga asalin level na shuga naka, nan ne za ki gane ko ka gane cewa asalin cutar da take damun nan nawa, lallai ga level ɗinta, in na sha zuwa kaza kuma zan auna in gani an samu ci gaba ko ba a samu ba. Idan aka samu mutum yana da diabetes ya kai kamar 8 point something, kaga ya san matsayinsa. 6 point something ya san matsayinsa, 12 point something ya san matsayinsa. To akwai level ɗin da in diabetes ya hau ba za ka haɗa wannan maganin ba. Akwai level ɗin da in yayi high kuma za ka haɗa. Idan level ɗin diabetes bai high ba, ana buƙatar ki samu abu guda huɗu ko ka samu abu guda huɗu. Kaddara yanzu yana 7 point something ko 8 point something, to yanzu ga abin da ake so, abin da ake buƙata na farko. Kuma ku kiyaye, likitocin musulunci suka ce da mai hawan jini da mai diabetes, in yayi control da kansa ko bai sha magani ba, yana iya samun sauƙi. Ai kiyayewa ne. To yanzu me ya kamata a yi in bai hau sama ba amma akwai shuga ɗin? Abin da za a yi shine sai a samo asalin gwaiba. Kun san gwaiba? Ganyensa. A samo kuma shuwaka, a samo ganyen gwanda. An samu guda nawa? A samo ganyen zogale. A gwandan gida, gwandan gida da kuma asalin shuwaka da kuma gwaiba, sai ganyen zogale. An samu guda nawa? Sai a samu ruwa lita 6. Ruwa lita nawa? In ba za ki gane ba, sai ki je kasuwa ki sayi galan ɗaya, ki sai kuma galan lita 2, sai ku cika da ruwa, sai a wanke ganyen. In aka wanke, sai a sa jarkanwa, sai a ɗora shi akan wuta. Idan ya tafasa, shi zai zama ruwan shanki ko ruwan shanka na sati guda. Amma haka ba a hana ka shan ruwa ba, amma ya zama wannan ya fi yawa. Bayan ka sha shi na sati kuma, sai ka je asibiti a je a gwada jinin a gani ya sauka ko bai sauka ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuma shugan ya daɗe a jikin ɗan adam kuma ya hau da yawa, abin da ake buƙata shine waɗannan itatuwa, ina so ku nutsu sosai wajen haɗa su, saboda kuskure ɗaya a ciki yakan iya ɓata maganin. Abu na farko, ana buƙatar a samo garin habbatus sauda kaman cikin kofi ɗaya. Ƙaddara yanzu wannan a samo habba kaman cikinsa. Kuna gani? Idan aka samo habba kaman cikin wannan, to ana buƙata ma a samo gari na habbatus rashad. Habbatus sauda daban, habbatus rashad daban. Habbatus rashad tana da ɗaci kuma kalar ta kala ne kaman ja ko ruwan ƙasa, amma habbatus sauda ba ta da ɗaci, sai dai yaji, kuma ita baƙa ce. To habbatus rashad ɗin ana so a samo cikin kofi ɗaya. Ana so a samo habbatus rashad cikin kofi ɗaya, habbatus sauda cikin kofi ɗaya. To daga nan kuma ana so a samo asalin ƙishru ruman. Sunan abu ɗaya ne, ƙishru da Larabci ɓawo, ruman shine asalin abin da ake so, wato mana ɓawon icen ruman. To shi kuma suna sayar da shi, dan shi ƙishru ruman abin da suka ce, in mutum yana da ulcer da ta haifar masa da hepatitis, in zai dinga haɗa shi da zuma ko madara yana sha, ya rabu da ulcer har abada insha Allah. Idan aka samu ƙishir ruman aka nika shi, aƙalla a samu kamar rabin kofi. Daga nan sai a samu asalin garin kurnuf. Me ake kira kurnuf da Hausa? Shine asalin citta, kanamfari. Shi kuma kanamfari ana so a samo shi ma rabin kofi. Daga nan sai a samo garin kaltit. Garin kaltit ɗin nan ana so a samo kaman cokali ɗaya, babban cokali, amma sai kin tabbata da kin cika shi yayi soro. Bayan kin samo garin kaltit ko ka samo garin kaltit, sai kuma ka je ka samo mur. Kun san abin da ake kira mur? Mur Larabci ne, abu mai ɗaci shine mur. Amma ai muna da shi a ƙasar nan. Masu sukudai, ko yanzu ba a sai da sukudai ba, suna sai da wani abu mai ɗaci ba? To shi ake so a niƙa shi a samu kamar cokali ɗaya, sai a haɗa shi da waɗancan abubuwa da aka faɗa. Daga cikin abin da muka faɗa, mun ce habbatul rashad, mun ce habbatul sauda, haka ne? Mun ce kuma a samo qishr ruman, mun ce a samo khaltit, an ce kuma a samo asalin mur. Waɗannan ake so a haɗa su waje ɗaya. In an haɗa su waje ɗaya, Kullum da safe bayan an je an gwada jinin, sai a ɗauki cokali ɗaya sai a zuba a cikin nono. In aka ɗebo cokali ɗaya aka zuba a cikin nono, da safe da shi zai karya. In ya karya, ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Kuma duk dokar da likita ya gaya masa ya kiyaye. Haka zai da daddare in ya zo kwanciya ya sha. Ana so ya sha wannan maganin kamar tsawon sati 2 ko wata, sai kuma ya je likita ya duba shi. Na biyu, ana amfani da diabetes, maganin diabetes, wajen mutum ya samu ɗanyen albasa. Da safe ka samu ɗanyen albasa, baka ci komai ba, namiji ko mace, ka samu ɗanyen albasa kawai ka sa a gaba kai ta ci kafin gari ya waye. Amfanin cin ɗanyen albasa ga mai diabetes, namiji ko mace, diabetes yana haifar masa da abu uku. Idan namiji ne, yana taɓa idonsa, kuma yana taɓa al'aurarsa, kuma yana sanya masa ciwon gaɓoɓi ko ƙashi. Idan mace ce kuma, diabetes yana sa mata ƙaiƙayin ido, yana sa mata ciwon gaɓoɓi, sannan diabetes yana sa mata ta dinga jin kamar wani abu na bin jikinta a kiyashi.